Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Ku tare da ni mai gabatarwa Khadijat Usman. A cikin shirin namu muna cikin littafin nan ne Samira, wallafar Habiba Idris, wadda aka fi sani da Hubbi. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa da samun abubuwan mu, sannan kuma albishirinku, za mu kawo muku tarihin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alkur'ani mai girma da sauran shirye-shiryenmu. Wannan garaɓasa ce ta watan azumi. Muna godiya. A episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda iyayen Kabir da Muhsin suka je duba su a asibiti. A nan a kwana a tashi kwanan su 3 a asibiti sannan aka sallame su. Ammi da Samira sun yi murna sosai da dawowarsu, sannan kuma mahaifan Muhsin ma haka. Yau da gobe sai Allah, haka aka ƙara sati ɗaya a bikin Samira da Kabir. A kwana tashi ranar biki ta zo, mutane sun hallara, 'yan uwa da na nesa da na kusa sun cika tab gurin taro. Kawai amarya da ango ake jira. A hankali yake driving ɗin, kasancewar ya ji faɗan da Kabir ya yi masa akan kar ya sake ya yi musu gangancin gudu, saboda yanzu ba su kaɗai ba ne, yana tare da amaryarsa. Dariya Muhsin yayi ya ce, "To me amarya, ai wancan lokacin ma tsautsayi ne." "Eh, amma kar ka manta tun kafin mu yi nisa nake maka maganar cewa ka rage gudu ko?" Wata harara ya watso masa, bai sake cewa komai ba. Wayar Muhsin ce ta fara ringing, a hankali ya sa hannu ya ɗauka tare da ƙara ta a kunnensa, bai jira wanda ya kira shi ya fara magana ba. "Kaga malam, muna hanya wallahi, Kabir ne wai sai dai in tafi a hankali saboda amaryarsa." "Haba Muhsin, kuma sai ka biye masa bayan ka san mutane sun taru sai neman amarya da ango ake yi." "To a yi haƙuri, ga mu nan ƙarasowa yanzu insha Allah." Ya ajiye wayar tare da ƙarawa motar wuta. Da sauri Lubna ta kalle shi saboda ganin yadda ya zaburi motar. Ta gefen ido ya kalle ta tare da kashe mata ido ya ce, "Ya dai, ko ke ma kin fi so mu tafi a hankali ne?" Ba tare da ka kalle shi ba ta ce, "A'a, ka tashi sama ma, ni babu ruwana." Shi ko Kabir haushi ya hana shi magana, a hankali ya juya gefensa inda amaryarsa take ya ce, "Hubbi, kin yi shiru, kina ganin gangancin da Muhsin ke shirin yi mana." Murmushi ta kawai ta kau da kanta ba tare da ta ce komai ba. A daidai bakin gate ɗin Amnif Event Center Muhsin ya yi fakin motar, sai da suka ɗauki kusan minti 15 sannan amarya da ango suka fito. Ƙawayen amarya ne suka jeru cikin shigarsu ta alfarma, wasu a gaba wasu a baya, suka saka amarya da ango a tsakiya. A hankali suke tafiya har suka ƙarasa wajen da aka tanada domin ango da amarya. Mai DJ kuwa tuni ya canza waƙarsa zuwa ta ango da amarya. Gaskiya na daɗe ban ga bikin da ya tara jama'a kamar bikin Samira ba. 'Yan group ɗin Smasha and Hubbi su ne a sahun gaba, irin kwalliyar da suka sha sai ka san mutum sosai zaka gane shi saboda kyau, dan da ƙyar na gane Queen Acid, 'Yar Abba, Hafsi, Mom Hanan, Gimbiya, Khadija Salihu, Halisa Annusi, saboda sun yi kwalliya ta ban mamaki. Mun gode da gudunmawarku gare mu. A hankali na kamo hannun sista na Smasha muka fara zagaya wajen 'yan biki, muna ta gaisawa da mutane tare da nuna musu matuƙar farin cikinmu da suka samu halartar wannan biki mai albarka. Wajen da 'yan Time Writers suke zaune muka nufa, muka gaggaisa tare da gabatarwa da junanmu kanmu. Haka muka yi ta gaisawa da jama'a, haƙiƙa biki ya yi armashi sosai. An yi lafiya an tashi lafiya. Hajiya Saude ce ta saka Hajiyar Lubuna a gaba tana yi mata faɗa saboda ƙin zuwa wajen bikin Samira da ta yi. Sosai Hajiya Saude ta cancare mata tare da yi mata alƙawarin cewar ta cire hannunta daga cikin wannan sha'anin, tunda idan ta ba su shawara ba sa ɗauka. Shiru Hajiya Lubna ta yi, sannan tana sauraron ta kamar wata wadda ta haife ta. Haƙuri ta shiga bata tana mai nadamar abin da ta yi. Ita kuwa Hajiya Saude tuni ta miƙe ta ɗauki jakarta ta tafi. Nan ta bar Hajiya Lubna a tunanin kala-kala. Yanzu ni yaya zan yi? Gashi lokaci baya jira, gobe ne ɗaurin auren, ni kam na shiga tiri, yaya zan yi? Jin shiru babu ansa yasa ta canza salon tunanin nata. Murmushi ta yi bayan da wani ɓangaren na zuciyarta ya bata wata shawara. A fili ta ce, "Ai ko haka za a yi." Wayarta ta ɗauka ta danna kiran wani mutum wanda rabonta da shi an ɗauki wasu shekaru. Washe gari yau kam Saturday 28 April 2018 ƙarfe 11 aka ɗaura auren Samira da Kabir. Gidan Ammi cike yake da jama'a ta ko'ina.
Abin baka cewa kowa, kowa yana cikin farin ciki sosai. Haka ma gidan su Kabir abin yake. Ƙarfe 3:30 Muhsin ya kira namban Anti Laila, ƙanwar Ammi. Bayan sun gaisa ne take cewa bata ganewa da wa take magana ba. Sai da ya mata bayani sannan ta gane. "Anti, daman cewa ne bara in tambaye ki ƙarfe nawa za mu zo ɗaukan amaryar?" Mamaki ne ya kama antin, ta rasa ma amsar da za ta bashi, sai da ya sake yin magana sannan ta bashi amsa da cewar ku bari sai an yi sallar magrib, ai zai fi, saboda kaga babu nisa inda za a kai ta ko. Ya ji daɗin amsar sosai, ya yi mata godiya ya kashe wayar. Wayarsa ce ta fara ringing miƙa hannu ya ɗauko, ganin lambar da ke kiran shi ya bashi mamaki sosai. A fili ya ce, "Lallai ta ɓaci yau, Hajiya ce take kira na a waya." Yana can tunanin har wayar ta yanke, amma ba a jima ba Hajiya ta sake kira, da sauri ya ɗauka. "Ranki ya daɗe, ya gida, ya aiki?" Ai bata tsaya amsa masa ba, kawai ta fara magana. "Babba, kana ina ne yanzu?" "Hajiya, ina Kano, amma jiya na zo kuma gobe da safe nake son komawa." "Lafiya dai ko?" "Babba, babu lafiya, aiki nake so ka yi min kai da mutanenka, kuma bana son aikin ya wuce awa 2 masu zuwa." "An gama Hajiya, ga nan zuwa gidan naki sai mu yi maganar." "Yauwa, sai ka ƙaraso." Ta kashe wayar tana mai farin cikin jin abin da babba ya gaya mata. Ƙarfe 5:30 Samira ta fito daga wanka, ana ta shirye-shiryen tafiya kai amarya. Lubna kuwa tun bayan da aka ɗaura aure ta ce kanta yana mata ciwo, ta shige ɗakin Samira ta kwanta. Sai da Samira ta fito daga wanka ne ta tashe ta. Zuwa ƙarfe 6 Samira ta shirya tsaf, Anti Laila ce ta shigo ɗakin tana kiran Samira. Kamo hannun Samiran ta suka nufi ɗakin Ammi. Sosai Ammi ta mata nasiha mai ratsa zuciya wanda ya sa ta kuka, ita ma Ammin sai da ta yi kukan. Mai gadi ne ya yi sallama a ƙofar falon, shiru babu wanda ya amsa masa saboda hayaniya da suke, har sai da ya tura ƙofar sannan suka amsa. Anti Laila ce ta ƙaraso inda yake, bayan ya gaishe ta ne yake gaya mata saƙon da yake tafe da shi. Dama Kabir ne ya aiko yana kiran Samira. "Samira kuma?" Anti Laila ta tambaye shi da sauri. "Eh, abokin shi ne, gashi can a waje, ya ce Kabir ɗin yana cikin mota, wai don Allah ta zo, ba za ta jima ba, saƙo zai bata." Wani irin saƙo ne abin da an jima kaɗan za a kai masa ita? Juyawa ce ta je wajen wata yayarta ta gaya mata. "To ta je mana, ai mijinta ne, babu komi," yayar Anti Laila ta faɗa. Wucewa ta zuwa ɗakin Ammi ta shiga ta gaya wa Ammi. Ba a san ran Ammi ba, dan dai kawai yayarsu ce ta je ne shine yasa ta haƙura. "Tashi ki je, kar ki daɗe, kin ji?" "To Ammi, insha Allah yanzu zan dawo." Har ta kai bakin ƙofa ta juyo ta ƙura ma Ammi ido. "Haba Samira, wannan kallon fa? Maza ki je mana, kin san ana idar da sallah za ki ji sun zo ɗaukan ki." Hawayen da take ƙoƙarin dannewa aiko suka zubo mata, ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Wani flat shoe ta zura a ƙafarta wanda ita kanta bata san na waye ba, ta fice abinta. A ƙofar gida ta samu mutumin yana tsaye, bayan sun gaisa ta nuna alamun ita fa bata gane shi ba. Da kanshi ya gane abin da take nufi ya ce, "Eh amarya, na san baki gane ni ba, abokin Kabir ne, kasancewar ba a nan nake aiki ba shi yasa ba kowa ne ya san ni ba. Ga Kabir ɗin can a mota, ki ƙarasa, wai saƙo zai baki, ya dame ni in kawo shi." Wani irin faɗuwar gaba ne ya ziyarce ta a lokacin ta kalli motar, baƙa ce sosai ƙirar Prado, glasses ɗinta ma duka baƙi ne. A hankali ta ƙarasa bakin motar, aiko wasu mutane su uku suka fito da sauri daga cikin motar, kama ta suka yi suka damƙe mata baki suka zura ta cikin motar, shi ma ɗayan ya shiga, suka ja mota da gudu suka bar layin. Ƙarar gudun motar ne ya sa mai gadin gidan su Samira ya fito da gudu, amma ina, sai hango motar yayi ta sha kwana layi. A cikin gida kuwa tuni Anti Laila ta fara neman Samira, duk a tunaninta ta dawo, sai da ta bi ɗaki-ɗaki tukunna, ko ina ta shiga sai a ce ba ta nan. A nan hankalin jama'a ya fara tashi. Anti Laila ce ta fito wajen mai gadi tana tambayar shi ina Samira. Ya ce shi kam tunda ta fita bai san sanda ta dawo ba. Cikin gida ta koma ta ɗauki wayarta ta fara kiran Kabir. Aiko babu ɓata lokaci ya ɗauka tare da yi mata sallama. "Haba Kabir, menene haka? In kai haƙuri na ga yanzu za ku zo ku ɗauke ta, amma shine za ka zo ku fice, me kuke son a ce a kanmu?" Shiru yana sauraron ta, bai ce komai ba, sai da ya bari ta gama sannan ya fara bata amsa. "Anti, wallahi ban fahimci abin da kike faɗa ba." Aiko ta sake harzuka tana mai daga murya, wanda hakan ya sa mutanen da ke falon waiwayowa gare ta tare da sauraron maganar da take. "Au, baka ma san me kuka aikata ba ko?" Gabansa ya faɗi ya waro ido waje kamar tana ganin sa. "Wallahi anti, laifin Muhsin ne, shine ya ce kun yi waya kin ce masa wai mu bari sai bayan sallar magrib, to kuma yanzu ne muka fito daga masallaci, amma na ga wasu motoci sun fara tahowa, mu ma yanzu za mu taho."
Ji ta kamar yana neman raina mata hankali, saboda haka ta yi saurin canza zancenta ta fara yi masa bayani yadda zai fahimta. Sosai ya ji gabansa yana faɗuwa bayan ta gama yi masa bayani. Rantsuwa ya shiga yi mata tare da sanar mata cewar shi wallahi babu wanda ya aiko kiran Samira. Sosai hankalinsa ya tashi. Bayan ta kashe wayar ne Kabir ya ƙarasa inda Muhsin yake tsaye. Ba sai an faɗa Muhsin yana kallon fuskar Kabir ya san yana cikin matsananciyar damuwa. Gashi kamar ba zai iya tsayawa akan kafarsa ba. Muhsin ne ya riƙe shi yana tambayar sa me ya same shi. A nan yake gaya ma Muhsin yadda suka yi da Anty Laila. Tuna Anty Laila ta sanar da gidan halin da ake ciki, tashin hankali da Ammi ta shiga baya misaltuwa, ta kasa magana sai riƙe ta aka yi aka shiga da ita ɗakinta. Lubna kuwa tuni ta ɗauki wayarta ta kira Hajiyanta ta gaya mata. Dariya Hajiya ta sosai, abin da ya ba Lubna mamaki ta fara tambayar Hajiya. "Hajiya, daman kin sani ne?" "A'a, ni ban san komai ba," ta faɗa tare da yin wani murmushi mai sauti. Lubna ta yi mamaki sosai. Tafiya suka yi mai nisa sosai, ita ko Samira banda ambaton sunayen Allah babu abin da take yi da addu'a ma har ta rasa wadda za ta kama. Ga wani ciwo da idonta yake yi saboda ɗaure mata da suka yi, haka ma hannayenta ɗaure suke. Tuni babu irin wanda bata yi ba na tunani a cikin motar nan. Ji ta motar ta yi slow, aiko bugun zuciyarta ya tsananta, ta sake kamo wasu addu'o'i. Wani ne ya fito daga cikin mota ya buɗe gate ɗin, sai da suka yi wata sabuwar tafiyar duk a cikin gidan kamin su kai ga ƙofar falon. Kamo hannunta ya shiga da ita cikin gidan, bai tsaya ko ina da ita ba sai a wani ɗaki mai matuƙar kyau da kayan more rayuwa. A kan bed ɗin ya zaunar da ita, bayan ta zauna ne ya zagayo ya kunce mata idonta da hannunta. "Hajiya Samira amarya, ina so ki faɗi duk irin abin da kike so za a kawo miki." Girgiza masa kai ta alamar a idonta ya ciko tab da hawaye. "Ok good, daman babu takurawa a ciki, but na san zaki nemi toilet, to gashi nan. In kina buƙatar hijabi duk da akwai, gashi nan, ga gabas nan in kina tashi yin sallah. Ni zan fita, sai da safe." Ya miƙe ya fice daga ɗakin. Kifa cikinta ta yi akan gadon ta fara rero kuka mai ban tausayi ga dukkan mai sauraron ta, tana tunanin wannan wace irin rana ta gani, ranar farin ciki mai haɗe da baƙin ciki. Yau ni Samira na ga ta kaina. Sai da ta yi kuka mai isar ta sannan ta miƙe ta shiga toilet ɗin, alwala ta zo ta yi sallah. Bayan ya fito falo ne ya kira namba Hajiya ya sanar da ita sun cika aiki. Kamin ya gama faɗa mata tuni ta fara yi masa godiya da nuna tsantsar farin cikinta a bayyane. A nan ta kafa masa dokoki akan Samira, ta ce kar ya soma bari yaransa ko shi wani ya taɓa lafiyar Samira ko kaɗan, ba ta so su cutar da ita, kawai ajiye mata ita za su yi zuwa lokacin da za ta samu ƙwararren bokan da zai mata aikin raba Samira da Kabir. Ba ƙaramin tashin hankali abban Samira ya shiga ba a lokacin da ya ji wannan mummunan labarin. Mai gadin gidan aka kama sai ya ba da bayanin yadda abin ya faru. Shi dai kawai ya faɗi iyakacin abin da ya sani. Police station Muhsin ya nufa ya fara shigar da report, sai da kuma ba shi da komai game da yadda abin ya faru bare ya samu namban mota. Shi ko Kabir tuni wani matsanancin ciwon kai ya kama shi, ga zazzaɓi mai zafi. Ko da Samira ta idar da sallah ta jima tana addu'a har wani bacci wanda ya fita ɓarawo ya sata ya sace ta nan, sai wajen 11 ta farka, shi ma wata mahaukaciyar yunwa ce ta tashe ta. A hankali ta dafa bango ta shige toilet inda tap ta kunna ta saka hannunta tana shan ruwa, sai da ta ji cikinta ya kulle sannan ta ɗago kanta. Daddafe ta samu ta fito kan gadon ta zo ta kwanta, cikinta sai ciwo yake mata saboda masifar yunwa. Cikin wannan daren babu kwanciyar hankali a cikin gidajen guda biyu. Tunda Ammi ta idar da sallar isha ta kasa tashi, sai da ta duba agogo ta ga dare yayi sosai. Tashi ta sake yi alwala ta ci gaba da sallolinta da addu'ar Allah ya bayyana mata ‘yarta kuma Allah ya kare ta a duk inda take. Shi ma abban Samira a nashi ɓangaren haka daren ya kasance. Tana jin ana ta kiran sallar asuba amma ta kasa tashi, cikinta banda ciwo babu abin da yake yi mata, ga ƙirjinta ya riƙe duk saboda azabar yunwa. Ni ko na ce Allah sarki Samira, ai ke ba komai kika ji ba yunwa, ki tambayi Kubura 'yar garuwa ki sha labarin yunwa. Sai ƙarfe 7:15 aka turo ƙofar ɗakin da Samira take ciki. Da sauri ta miƙe tsaye, wanda ita kanta sai da ta yi mamakin yadda ta iya miƙewa da sauri haka. Bayan ya shigo ne ya ajiye flask ɗin tea da ke hannun shi da wata leda, ko kallon shi bata yi ba. "Amarya, ga abinci nan, na san kina da buƙatar sa. Mu yanzu za mu fita, idan kina da buƙatar wani abu ko idan rana ta yi kina buƙatar abinci za ki iya shiga kicin ki, akwai komai a ciki."
Kuma kina iya fitowa falo ki zauna, amma fa in kina buƙatar hakan. Har ya gama Samira bata ce masa komai ba, ko kallo bai ishe ta ba. Haka ya gama yayi ficewarsa. Hawaye ne masu zafi suka zubo mata, ta sa hannu ta goge. O ni Samira wannan wai me yasa ne masa shiru? Ai da na tambaye shi dalilin da yasa suka kawo ni nan, amma bara su dawo ko za su kashe ni. Ni kam sai na tambaye su. Haka ta ci gaba da tunaninta kala-kala, sannan ta zuba tea ɗin tana sha a hankali, sai da suka tabbatar da sun kulle ko'ina na gidan kafin suka fita. Suna shiga motar ƙiran wayar Hajiyar Lubuna suka yi, ya shigo wayar Babba. Hello Hajiya. Na'am Babba, ya aiki? Na ji daɗin aikinka sosai, ina fatan dai tana nan lafiya. Wallahi lafiyar ta ƙalau Hajiya, yanzu ma na kai mata kayan breakfast. Good Babba, na gode, yaushe za ka shigo gidan? Wallahi Hajiya ko yanzu kika ce in zo sai in zo. A'a, ka dai saka wani lokacin dan yanzu unguwa zan je. To shikenan, in kin dawo za mu yi magana, na gode. A'a Babba, ai ni ce da godiya, ka ci gaba da kula min da ita kaji. Kafin Babba ya sake yin magana Hajiya ta yi hanging call ɗin. Yau kwanan su Babba 3 da tafiya, wanda ya yi daidai da kwanakin Samira 5 a gidan. Amma kullum Babba cikin tunanin Samira yake. Haka ma idan Hajiya ta kira shi a waya domin jin lafiyar Samira, sai ya ce ai tana nan lafiya lau, don kuwa bai gaya mata cewar sun yi tafiya ba. Amma kullum akwai kalar tunanin da yake akan Samira, sai dai baya bari abin ya yi tasiri akan shi saboda alƙawarin da ya ɗaukar wa Hajiya. Cikin dare Abban Samira tashi yake ta salloli kamar yadda ya saba wa kansa sosai, ya addu'a har aka fara kiran sallah asuba. Kiran sallar farko Samira ta farka ta yi alwala ta fara nafiloli tare da addu'o'i sosai akan Allah ya kawo mata sanadin da za ta fito daga wannan mummunan gidan. Zaune suke suna shan hira sosai, a nan ne Hajiyar Lubuna take sanarwa da Hajiya Saude tuggun da ta haɗa wa Samira da iyayenta. Ta ji daɗi sosai, ta farin ciki. To Hajiya Saude, yanzu ya rage naki kuma, don wallahi bana son zaman Samira cikin garin nan. Ya kamata ki nemo inda za mu kai ta kafin kuma mu nemo inda za mu je a yi mana aikin, ko yaya kika gani? Gaskiya kam ni ma hankali na bai kwanta ba gidan Babba. Gara mu kai ta inda yake da mata. Akwai wata ƙawata a Abuja, zan kira ta mu yi magana, na san za ta riƙe mana ita zuwa wani lokaci. Hajiyar Lubuna ta ji daɗin wannan maganar don har fuskarta za ka tabbatar da hakan. To yaushe za mu karɓo ta daga wajen su Babba ɗin? Ke kam kin fiye aikin gaggawa wallahi, tunda ni na gaya miki ai za a yi, ki bar komi a hannuna. Kabir kam ya koma abin tausayi, in ka gan shi sai ka tausaya masa, duk ya rame ya yi duhu, sai dai shi ma kullum cikin roƙon Allah yake akan Allah ya bayyana masa masoyiyarsa. Kullum Muhsin sai ya zo gidan su Kabir ya yi wanka ya ci abinci, amma fa duk sai sun kai ruwa rana ake yin hakan, don sai Muhsin ya nuna wa Kabir matuƙar ɓacin ransa sannan zai yarda ya yi abin da ya sa shi. Lubna tana cikin tsantsar farin ciki, a fili kake gane ta, gashi tana yawan zuwa gidan su Samira. Kamar kullum yau ma cikin shigarta ta alfarma ta yi fakin motarta a cikin gidan su Samira. Cikin takun isa take tafiya har ta ƙarasa cikin falo. Da sallama ta shiga a falon ta samu Ammi tana lazimi. Ganin fuskar Ammi babu fara'a yasa ita ma ta kamo nutsuwarta. Ta zauna a ƙasa ta fara gaishe da Ammi a ciki ciki Ammi ta amsa. Bayan sun gama gaisawa shiru ta ratsa a tsakaninsu. Can Ammi ta yanke shirin da tambayar Lubna, "Lubna, Hajiya ko ta ji abin da ya faru?" Ai ko gaban Lubna ya faɗi, nutsuwarta ta gudu, rasa amsar da za ta bawa Ammi ta gefen ido Ammi ta kalle ta, ta so ta gane wani abu a tare da Lubna, amma sai tunanin ya kauce mata. Amma ta ji, amma a waya na gaya mata saboda ba ta gari, ba ki ga ko biki ba ta samu zuwa ba. Ayya, Allah ya dawo da ita lafiya. Abin da Ammi ta iya cewa kenan, ta yi shiru. Ko tunani ne Lubna ta yi oho, kawai sai ta fara magana. Ammi, ai na zata ta kira ki a waya. A'a, bata kira ni ba, ai da ta kira ni kin san ba zan tambaye ki ba. Haka ne, amma mun yi waya zan sake tuna mata. Ammi, wai har yanzu babu wani labari akan yar uwata Lubna kenan? Ai da akwai kafin ki zo gidan nan da kin ji. Har yanzu kan babu, sai dai muna ta kai komo ga Allah, mun sa yana tare da ita a duk inda take, muna ta addu'a Allah ya tona asirin waɗanda suka aikata mana wannan mummunan aikin. Ko kaɗan Lubna bata ji daɗin maganar Ammi ba. To Ammi, ni zan tafi, shi na sake dawowa. Da sauri Ammi ta ɗago kanta ta kalli Lubna saboda jin abin da ta faɗi. Tunanin ta fara akan maganar, lalle me yarinyar nan take nufi da haka? Ta tambaye ni na ba ta amsa, amma ai ta ce Allah ya bayyana ta ko?
Lalle akwai wani abu a ƙasa. Maganar Lubna ce ta katse mata tunani da ta sake ce mata sai an jima Ammi. Tana faɗa ta kama hanyar fita, ta fita abinta ta yi tafiyarta. Nan ta bar Ammi da tunani kala-kala cikin zuciyarta. Bayan kwana 2 Samira ta samu sati guda cif a cikin gidan Babba. A cikin kwanakin nan kuwa kwata-kwata sau huɗu Samira ta yi wanka, shi ma da ta samu Babba sun yi tafiya ne, kasancewar ba ta da kayan da za ta saka. A wannan ranar ya kama su Babba za su dawo daga tafiyar su kimanin ƙarfe 8 na dare ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar falon. Da sauri ta miƙe ta ƙura ƙofar ido, zuwa lokacin har ya gama buɗewa. Can jikin ƙofar ɗakin da take kwana ta koma ta tsaya tana kallon su. Sai da suka gama shigowa duk su ukun suka zauna, ita kuma tana nan tsaye ta kafe su da ido. "Amarya, ya gida? Mun barki ke kaɗai ko?" Kanta ta juyar gefe ba tare da ta bashi amsa ba ta shige cikin ɗakin. Ɗaya daga cikin poly bag ɗin da suka shigo da shi Babba ya ɗauka ya bi ta ciki. A kan gado ya same ta ta zauna ta yi tagumi. "Amarya, ga abinci nan tare da tsarabarki, da fatan mun same ki lafiya." Ko kallo bai ishe ta ba, haka ya ajiye mata ya kama hanyar ya fita. Alwala ta tayar da sallah, ta jima tana lafilfili tana zaune har bacci ya gaba da ita. Sai wajen ƙarfe 2 ta farka, nan ma wata mahaukaciyar yunwa ce ta tashe ta. Toilet ta shiga ta wanke bakinta da fuska, ai kuwa babu shiri ta jawo wannan ledar ta buɗe, kaza ta gani a ciki da bottle water, sai kuma wata haɗaɗɗiyar gurasa mai yawa ta ji kayan haɗi. Ga kuma lemu a cikin ledan. Gurasar ta fara ci kamar wata mahaukaciya, ci take babu wasa, sai da ta ji ta fara shaƙewa. Sannan ta buɗe lemon exotic ta sha, sai da ta kan koma ta kwanta. Ko da gari ya waye haka suka yi ficewarsu, ko ɗakin da Samira take ba su leƙa ba, haka suka kama hanyarsu suka tafi. Sai bayan sun yi nisa cikin tafiyar tasu sannan Babba ya ɗauko wayarsa. Aiko a nan ya tarar da miss calls ɗin Hajiyar Lubna har guda 6. A take ya bi ta, babu jimawa ta ɗauko, ko sallama babu. "Haba Babba, ina ka ajiye wayan ne? Ina ta kira baka ɗauka ba." "Sorry Hajiya, wallahi bana kusa ne." "Ok, to ya ajiya ta?" "Normal ne wallahi, tana nan lafiya, amma yanzu ma na fita, ba jimawa zan yi ba zan koma gidan." "Ok, na gode Babba, zuwa anjima zan sake kiran ka mu yi magana." "Baki da matsala Hajiya, ni ne da godiya." A tare suka yanke wayan. Juyawa ya kalli ɗaya daga cikin yaransa, "Kai Abbas, ka kulle ƙofar falon nan kuwa?" "Eh, na kulle." Sai ƙarfe 10 na safe Samira ta fito falo. Abin ya bata mamaki ganin babu kowa a gidan, shiru sosai. Ta matso bakin window ta leƙa, mamakinta ya ƙaru ganin babu motar Babba. A ɓangaren Hajiya Saude kuwa tuni ta gama tanadin gidan da za su kai Samira, gidan wata aminiyarta. Yanzu kawai yadda za su je ɗaukan Samira a gidan Babba shine ya rage musu. Da sauri ta dawo ɗakin da take, mayafinta ta ɗauka sai takalminta wanda bata san ko na waye ba, ta san dai da shi aka kawo ta gidan Babba. A hankali take taka sai da ta leƙa ɗayan ɗakin ta ga babu kowa sai wasu shirgin takardu a can center table. Ƙarasawa ta wajen da takardun suke ta fara duba su a hankali, ta jima tana ɗaga takardun, daga ƙarshe dai sai ta tuna abin da take shirin yi. "To menene amfanin duba wannan a wajena?" Ta tambayi kanta. Jin shiru babu ansa yasa ta yi saurin miƙewa. Aiko tana tashi ta ga wasu kuɗi sun zubo daga jikin ta. Da farko tsoro ta ji, sai kuma ta yi tunanin ko dai daga cikin wannan takardun kuɗin suke. Bata jira jin amsar kowa ba ta ɗiba kuɗi ta fito daga ɗakin. Tafiya take kawai har ta fara gajiya, amma har zuwa lokacin bata zo bakin gate ɗin ba gidan ba. Ganin haka ne yasa ta haɗawa da gudu-gudu da tafiya mai tsawo kafin ta ƙaraso gate ɗin gidan. Sai da ta juyo hagu da dama ta ga babu kowa sannan ta kama ƙoƙarin buɗe gate ɗin. Amma ina, a rufe yake ta waje. A nan ne jikinta ya yi sanyi sosai. Tuni idonta ya ciko da hawaye, daga kanta ta yi sama kamar mai duba sabon wata. Ta fara jero addu'o'i tare da neman taimakon Allah akan halin da take ciki. Ta ɗauki tsawon mintuna tana addu'ar kafin ta sauke kanta. A nan fa ta fara tunanin, yanzu idan suka dawo suka same ni a nan, ai na san na mutu, don kuwa ba za su saurara min ba ko kaɗan. Ni ko na ce calm down Samira, mutuwa sai kwana ya ƙare. Bakin wata bishiya ta koma ta zauna, zuwa lokacin kuka take sosai, in ta yi ta gaji sai ta addu'a, a haka dai ta wuni a wajen. Tun bayan ɓacewar Samira Ammi bata ƙara samun cikakkiyar lafiya ba, amma musamman yau abin yayi tsanani. Ganin haka ne yasa abban Samira ya kira Aunty Laila a waya, bata jima ba ta zo suka wuce asibiti da Ammi. Har bayan sallar la'asar Samira na nan a zaune. Ta yi kuka har ta gaji, zuciyarta kuwa ta kasa nemo mata mafita. Ƙarar taɓa gate ɗin ne ya razanar da ita, da gudu ta ɓoye a bayan bishiyar.
Tana kallon sa har suka ɗauki doguwar hanya da za ta sada su da babban falon na gidan. Sai da ta tabbatar sun yi nisa ta fito da gudu ta yo waje guda. Gudu take iya ƙarfinta, line ɗin kuwa babu kowa sai motoci da ke giftawa lokaci-lokaci. Duk wanda ya wuce sai ta yi waiwayo saboda irin gudun da take yi. Tafiya mai tsawon gaske ce ta sada ta da babban titin da ke kan hanyar zuwa Gwarzo, wato Rijiyar Zaki. Ganin jama'a na kallonta ne yasa ta saurara da gudun, amma gaba ɗaya kanta ya juye. Waje ta samu ta zauna ta fara mai da numfashi. Kaga Kabir, in ba za ka je ba ka gaya min, tun ɗazu sai waya yake min an taru mu kawai ake jira. Musin, ka tafi, ni fa babu inda za ni. Wani ɗaukan amarya, ka ce masa bana jin daɗi. Ina taya shi murna, Allah ya bada zaman lafiya. Kabir wallahi ba zai ji daɗi ba in baka je ba masa ba, kaga kuwa irin hidimar da ya yi lokacin bikinka. Kowa ya san ai baka jin daɗin, amma ai daurewa za ka yi ko? To ba zan iya daurewar ba, in ba za ka je ba kai ma ka zauna, ba dole ba. Jin yadda aminin nasa yake maida masa da kalaman ya sa shi saurin miƙewa ya ɗauki keys ya fice. Zuciyarsa kuwa yana tunanin yaushe Kabir zai sauko, shi fa yanzu babu wata hira ko magana mai daɗi a bakinsa. Ya Allah ka bayyana masa farin cikinsa. Ko za mu samu sassauci a cikin sabbin halayen Kabir. A fili ya ce amin. Gidansu ya nufa ya sake yin wanka ya shirya. Lokacin da mama ta gan shi ne ya fito zai tafi take tambayar ina Kabir ɗin. A nan ya kwashe duk yadda suka yi ya gaya mata. Ta yi masa addu'a sosai sannan ta gargaɗin Musa akan ya daina takura masa akan abin da bai zama dole gudun kar su samu matsala. A hankali yake driving in saboda duk jikinsu babu ƙwari. Waya ya ɗauko ya kira angon. Na yi fushi, sai yanzu ma za ka kira ni? Gashi har an kawo ni, wasu ma sun fara mai da mutane, ya faɗa. A ɓangaren Musin ya kira. A'a haba dai, ai ban makara ba, da wasa kake wallahi, da gaske, sai dai kawai ka zo Rijiyar Zakin, in kuka raka ni cikin gida sai ku tafi. Kai amma wallahi ban ji daɗi ba, amma ga nan ƙarasowa yanzu insha Allah, ya faɗa tare da ajiyar zuciya. Tana nan zaune har duhun dare ya fara yi, tunani ta kawai ina za ta samu ruwa ta yi alwala, gashi ko sallar la'asar ba ta yi ba. Can ta ji wani mai pure water yana talla, kiran shi ta yi ta saya, amma ko da ta bashi kuɗin sai ya ce bashi da canji. Ganin ta matsu da sayan ruwan ne kuma ya ganta kamar tana buƙatar taimako, shine ya sa mai ruwan ya kawai ta bar kuɗin. Cikin mamaki Samira ta kalle shi ta ce na gode sosai, Allah ya baka sa'a. Ya ce amin, sannan ya gaba abinsa. A nan wajen ta alwala sai kuma ta fara tunanin wajen da za ta yi sallah. Miƙewa ta ta fara tafiya a hankali, sai da ta yi tafiya sosai sannan ta samu wani ƙofar gida a bakin titin anguwar ta Rijiyar Zaki. Rumfar da ke maƙale da jikin gate ɗin gidan ta samu ta cire ɗan kwalinta ta goge siminti da ke jikin bangon gate ɗin ta tayar da sallah. Bayan ta idar da sallar la'asar ne ta miƙe ta yi kabbarar sallar magrib kenan mai gida ya ƙaraso da motar shi zai shiga gidan. Mamaki ne ya kama shi sosai a lokacin fitilar motar shi ta haska masa Samira da take sallah. A hankali ya rage hasken fitilar motar tare da fitowa daga cikin motar ya tsaya yana ta kallonta, yana nan tsaye har ta idar da sallah. A daidai lokacin kuma an ƙara kiran sallar isha'i. A natse ta idar da addu'o'inta, miƙewa ta da niyyar tafiya ba tare da ta yi masa magana ba. Ta gabansa ta wuce, shi kuma yana faman kallonta tare da tunanin barka ta, sai dai ta yi ɗan nisa da shi sannan ya dawo daga tunanin da yake yi. Da sauri ya bi ta. Sallama ya mata, sai da ya yi sau biyu bata amsa ba, sai na uku ne ta amsa. Baiwar Allah, dan Allah ina zaki? Na ganki kamar baƙuwa ce kenan. Eh gaskiya ne, ni baƙuwa ce. To daga ina kike kuma ina zaki? Ban san daga ina nake ba, amma na san inda zani, sai dai kuma daga nan ban san inda zan bi in je inda zani ba. Kallonta ya yi sannan ya ce ban gane me kike nufi ba, kar da ya ɓata kika yi. Eh ɓata na yi, ta ba shi amsa a taƙaice saboda zuwa lokacin ta gama ƙosawa da tambayoyinsa. Allah sarki baiwar Allah, ki yadda da ni taimaka miki, wallahi ni ba macuci ba ne, insha Allah zan taimake ki miki iya ƙarfi na, fata na dai ki yarda da ni. Ta yi mamaki sosai da jin kalamansa har ta fara tambayar kanta, to wannan wani irin mutum ne daga haɗuwa sai ka fara cewa kai ba macuci ba ne? Ni ba tambayar na yi ba, gashi har da rantsuwa yake yi. To Allah gani gare ka, Allah kai ne mafi sanin komai da ke bayyane na ɓoye. Allah ka sa haɗuwata da shi ya zama alkhairi gare ni da iyayena baki ɗaya.
Baiwar Allah, kin yi shiru dare yana kuma yi, in kin amince ga gidan can inda kika yi sallah, ina da matana su biyu da yara na huɗu, sai mu koma idan kin yarda. Na amince, Allah ya sa haɗuwata da kai zama alkhairi. Da sauri ya amsa da amin ya Allah. Shine ya fara yin gaba tana bin sa a baya har suka dawo inda ya bar motar. Wayarsa ya ɗauko ya kira, "Eh, ki buɗe, ina tare da baƙuwa ne." Abinda Samira ta iya ji kenan a ɓangaren sa. A cikin lokacin ƙalilan aka buɗe masa ƙaramar ƙofar gidan. Da fara'a akan fuskar ta kalli Samira, "Sannu da zuwa, shigo mu ƙarasa ciki." Murmushi kawai Samira ta yi ta bita a baya, shi kuma ya fara ƙoƙarin buɗe gate ɗin ya shiga da motar. A babban falo suka zauna. Bayan sun gaisa ne matar gidan ta nuna wa Samira ɗakin da za ta kwana. Ta yi mata godiya sosai. Bayan ta shiga ɗakin ne aka kawo mata abinci. Samira ta ji daɗi sosai. Bayan ta gama ci ne ta tashi ta yi wanka, ta yi sallar isha'i tare da addu'o'inta da ta saba yi, sannan ta kwanta. Anti Laila ko ita ce take jinyar Ammi da ke kwance a asibiti, tare da Abba suke exchanging. Idan dare ya sai Abba ya tafi, ita kuma Anti Laila ta kwana. Kamar kullum yau ma tana kwance kan gadon asibitin. Bayan doctor ya gama duba ta ne ya fita. Ta ɗago a hankali ta kalli Anti Laila cikin wata irin murya da ba sosai ake gane abin da take faɗa ba. Sai da Anti Laila ta matso kusa da ita sosai sannan ta ji abin da take faɗa. Sunan Samira kawai take ambata da alamun tambayar ina take. Lokaci da dama idan Ammi ta yi mata irin wannan tambayar sai dai kawai ta fara hawaye. Hakan ne ma yanzu ya faru da ita. Tsawon lokaci ta kasa bata amsa, haka Ammi ta gaji ta koma ta kwantar da kanta. Cikin dare Samira ta tashi ta yi alwala ta fara gabatar da sallolinta kamar yadda ta saba. Ta yi addu'a sosai har aka fara kiran sallah asuba. Sai da ta yi sallah asuba ɗin sannan ta koma ta kwanta. Karfe 10 na safe aka yi knocking ƙofar ɗakin da take. A hankali ta miƙe ta buɗe ƙofar da fara'a akan fuskarta ta ƙaraso har bakin gadon da Samira take zaune. Mamaki ne ya kama Samira saboda ta ga wacce suka gaisa jiya ba ita ce yanzu ta zo ɗakin ba, amma cikin lokaci kaɗan ta nuna ta gaya mata ya tuna matansa biyu. Maganar matar ce ta dawo da Samira daga tunanin da take yi. Bayan sun gaisa ne ta ajiye tire ɗin da ke hannunta. "Baiwar Allah, ga kayan breakfast nan, sai dai kuma ba mu san sunanki ba," matar ta faɗa tana murmushi. "Sunana Samira," ta faɗa ita ma tana mai fara. "Allah sarki, sannu, bara in je in ƙarasa aiki." "To, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Da amin, ta amsa ta fice. Babba ne a gaba, ko da ya taɓa ƙofar da niyyar buɗewa kawai sai ya ganta buɗe. Aiko da sauri ya juyo ya kalli su Abbas da ke tsaye bayansa suna shirin ya buɗe su shiga. Gabansu ne ya shiga faɗuwa sosai. Wata muguwar ashar ya yi wanda ya sa su shiga hankalinsa a lokaci guda. Sauraron mu, kada ku shagala, muna tare da Autar Soya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan Samira, wallafar Habiba Idris wadda aka fi sani da Hubbi. Kuna jin yadda take kawowa. Ga dai Samira ta samu damar gudowa daga gidan da aka kulle ta. Sannan ga Ammi tana cikin mummunan hali game da ɓatar 'yarta. Sannan kuma Lubna tana cikin farin ciki ko damuwa ba ta ba na tafiyar abokiyar tata. Kabir kuma ga halin da yake ciki, shin me zai faru? Ga babba wanda shine ya sace Samira sun tarar cewa bata nan, wani mataki za su ɗauka kuma ya abin zai kaya? Ku biyo mu, ku kasance tare da mu, ku danna subscribe. Muna muku albishir da za mu kawo muku shirye-shirye cikin azumi masu ƙayatarwa, kada ku bari a baku labari. Taku a kullum Autar Soya YouTube channel naku ne.